At the heart of every health system are the people who deliver care. Staff shortages once overwhelmed facilities.
To da ɗin idan muka zo akwai ƙarancin ma'aikata, sannan kuma idan muka zo bai fi ɗaki ɗaya biyu ba, sai mu wani lokacin za mu zo asibitin ga mai haihuwa ga kuma masu mu mun zo a duba lafiyar mu ta cikin mu, babu yadda za a samu dai a duba mu yadda ranmu yake so. Gaskiya yawanci ban ma zuwa nan asibitin awo, sai dai mu tafi Harɗawa ko sai Ɓore ko ma mu tafi Misau.
Gaskiya ba mu da ma'aikata. Wani lokacin da ka zo bai ka samu mutum ɗaya biyu daga in charge ɗin, sai ka same mutum ɗaya biyu uku haka wanda suke taimaka masa ba. Gaskiya yawanci lokacin kan ba ma jin daɗi. Za ka iya zuwa ma ka samu ayyuka sun masa yawa, in charge ɗin ko RI provider baya na ya tafi rigakaf cikin gari, sai ka rasa waye ma zai duba ka. Wani lokacin musamman ka zo da yamma ba ma ka samu kowa ba saboda ƙarancin ma'aikata da ake fama da su. To a wancan lokacin gaskiya in mutum ya zo ba daɗi. Wani lokacin zai ga mutum wasu ya ɗauki yaron sa ko mara lafiya ma tafi shi gari kemis ko wani abu. Saboda me? Saboda rashin ma'aikata a wannan lokacin.
Ma'aikatan su ne aikin. Duk gini, faɗin gini ko kuma yawan gini ko wasu abu, in dai ba ma'aikata ya zama babu.
With improved staffing and support, service delivery has been strengthened.
Of course, another building block is the human resource. So with the support of IMPACT Project, we are able to engage additional 100 skilled birth attendants, and we are distributed to remote areas in Bauchi State where they are lacking this skilled birth attendant. And then we have provided capacity building to them. So this is to ensure that we have support. Of course, we cannot say we have reached the entire gap. There are still gaps, but this is just to make sure that we have reduced some of the gaps that exist in the system.
We realize that we have shortage of staff. So due to that level, we realize those gaps are identified. We engage about 100 staff with payment done through the IMPACT Project. And we are giving them at least 50,000 naira. At least they are volunteers in the facility. They are SBA that we identified, and those facilities we engage the staff, about 50 of them, 100 of them. And this is one of the gap. We understand that we have gap in human resource.
Today, patients are attended more efficiently.
A yanzu alhamdulillah, gaskiya duk mutumin da yake mazaunin nan cikin garin Sirko ya san cewa gaskiya yanzu da da ko baƙo ne zai san an samu difference sosai saboda ci gaba da aka samu. Yanzu zaka zo ka samu in ma ma'aikatan da aka samu in charge bata nan, zaka samu wasu mutane da duk dai dole da ka samu ma'aikata da duk karanci da ka samu kowane lokaci.
Yanzu ma'aikatan da ake samu ba kaman da ba, ko yaushe ka zo za a karɓe ka hannu bibbiyu. Ko ranka a ɓace ka zo, in ka zo gurinsu ranka zai yi sanyi.
Kafin ka tashi ma ko kuma kafin abu za a samu in charge ta kwana a nan ma. Ko da ba ta nan, akwai mataimakanta masu attachment ko kuma volunteers suna nan. Duk lokacin da ka taso za ka samu ma'aikaci. Mu dai a nan har yanzu tun da aka fara, tun da aka mana wannan gini, har yanzu dai ban ga gazawan ma'aikatan nan ba. Don kuma suna karɓan mutane, suna karɓan mu hannu biyu.
Bauchi State, for example, a number of healthcare workers were engaged. They were trained and deployed, making sure that, look, we have enough healthcare workers for people to serve people. And of course, outreaches, where people, there are places that they don't have a health center, but they have medical needs. And Bauchi State and others conduct periodic outreaches where they take services away from the health center to the communities and right there provide services for people.
Primary healthcare, as you know, is the bedrock of healthcare, and then ensuring that those facilities are in optimal shape, and then ensuring that those equipments are there, and then also ensuring that healthcare workers are there to provide those services.
The project has actually supported, and Bauchi State has done wonderfully well. And then they've been able to carry out, support the upgrade of those facilities. They've also been able to provide equipments, and they've also been able to engage healthcare workers. And in doing that, we expect that the maternal mortality rate in Bauchi State, as well as the child mortality rate, will drastically reduce in Bauchi State.
When healthcare workers are improved, communities receive the care they deserve.